Haka ake faɗa. Muna ganin wani abu da ake yi, wallahi jama'a, kuskure ne kuma ya fi kama da izgili. Wasu na zuwa ɗakin Ka'aba suna addu'a, ana ɗaukar su bidiyo. Ya Allah ka ban miji iri kaza, ana ɗaukar ta a bidiyo. Ya Allah ka ban miji iri kaza, mai kama kaza, wanda zan ɗan huta, auren fari na wahala. Wannan izgili ne a Ka'aba, wannan ba daidai ba ne. Muna ɗaukar shi wasa, ba a wasa da musulunci. In dai akwai mai ɗaukar ta, ya nuna kenan yi take da gangan, ana ɗaukar ta. Da wani mutum ne ya je yana addu'a, ya Allah kai mun kaza, bai sani ba sai wani ya zo yana ɗaukar shi, to wannan kaga baya da laifi. Duk da kuma a cikin haka akwai cin amana. Baya halatta, ban ce ka ɗauke ni bidiyo ba ka ɗauke ni, ban ce kai recording ɗina ba kai, baya halatta, haramun ne. Haramun ne muna magana ni da kai ka sa hands free, haramun ne. Domin ni kai na kira, inda duniya nake son kira, ai na san inda ake cire loudspeaker, ko ba haka ba? Sai in je in sa speaker in faɗa wa duniya. Amma tun da kai na kira wayar ka layin ka, yanzu da wa zan yi magana? Yawwa, ko gidan rediyo ko gidan talabishin. Amma ka kira mutum cikin sirri kai da shi, ashe ya gama sanya wa mutane maganar ka, duniya tana ji. Wannan cin amana ce. Kuma wanda yake da wannan halin zai iya rakodin maganar ka ya watsa wa duniya. Malam, kowace irin amana aka bashi duniya zai ci. In dai kana da kunnen sauraron gulma, wane ya zo maka da gulma a waya, har ka saurare shi, har ka iya jin gulmar, har ka iya rekodin, ya nuna kai ma mutumin banza ne. An gane ai? Da mutumin kirki ne kai, baka yadda a ƙara shi gulman nan a kunnanka. Ana fara zaka ce dakata, ba nan wurin ba. Jama'a muna ganewa? To abinda mutanen mu suke yi a ƙasar Saudiya, a je Ka'aba ana cewa ya Allah ka bani miji ba irin na baya ba, kaza kaza, ana yi ana kyalkacewa da dariya. Wannan kuskure ne, ba daidai bane, isgili ne da addini. Ya kamata masu yi su daina. Wasu kuma suna yi ne na 'yan siyasa. Ana ganewa? Na 'yan siyasa, mutum ya je, in za ka yi wa ɗan siyasa addu'a kai mashi wana da sai an zo ana maka bidiyo, ya Allah ka taimaki wane wane, ka taimaki wane wane. Haka ya kamata? Kuma a ɗakin Ka'aba? Jama'a, ba laifi ba ne ka ce Allah ya taimaki wani, amma bai kamata ya zama a wuraren Ka'aba ba. Ka'aba ka ɗauka kana gaban Allah ne, abubuwa da yawa bai kamata ka fito da shi ba. Ba laifi ba ne baka kira wani ɗan siyasa kai masa addu'a ko da tsakiyar masallaci ne, wannan shi kuma babu laifi in dai yayi wani abin alkhairi wanda lallai abin alheri ne yayi, kuma ko da yana da sharri guda 1000, idan yayi alheri ɗaya akan alherin na zaka yi masa addu'a iya akan wannan alherin, wannan ba laifi ba ne. Amma ka je Ka'aba ka kafe kamara a can kuma, ai ya kamata in dai addu'a zaka yi wa ɗan siyasa ko wani mutum a Ka'aba, kai masa addu'a daga kai sai Ubangiji. Kuma ita ce addu'a mafi ikhlasi, shine addu'a bi zahril gaibi. Addu'a mutum bai san kana mashi ba. Duk wanda yayi wa ɗan uwansa musulmi addu'a bai san kana mashi ba, kai mai addu'a tsakaninka da Allah kuma saboda Allah, to mala'ika zai tsaya a kanka a tsaye ya ce ya Allah, duk abin da ya roƙa ma ɗan uwansa, ya Allah shi ma ka bashi. Akwai asara ko? An yi asara? Ba asara. To me zai hana ka ɗan uwanka addu'a? Ya Allah, makwabci na Alhaji wane, duk ka biya masa bukatunsa. Wannan fa kai da Ubangiji kake yi. Alhali mala'ika na tsaye a kanka yana cewa ya Allah, duk abin da ya roƙa ma ɗan uwan shi, ya Allah ka bashi. Muna ganewa? Ba asara dan ka roƙa wa ɗan uwanka Allah ya sa ya nasara a rayuwa. Ya Allah, makwabci na, ya Allah ka bashi arziki, ka rufa masa asiri, ya Allah ka gyara zuriyarsa, ka gyara halayensa. Makwabci na, ya Allah ka mai kaza, ko ɗan uwana, ya Allah ka mai kaza. Sai kuma mala'iku su ce ya Allah, duk abin da ya roƙa ma ɗan uwan shi, ya Allah shi maka bashi. Muna wa ƴan uwan mu addu'a, muna wa juna addu'a, muna wa ƙasar mu addu'a, muna wa shugabannin mu addu'a. Ko ba ma yi? Sai zagi. Eh? Wane muka fi ƙwarewa? Eh? Ana san ba ku so a faɗi. Kuma gaskiya ne, kuma kuskure ne, kuskure ne. Ɗaya daga cikin magabata, Allah ji kansa da rahama, yake cewa law kana li da'awatun mustajaba, law kanat li da'awatun mustajaba, da Allah zai ban garantin addu'a ɗaya wanda in nayi ta Allah ya karɓa, ɗaya aka ban garanti in roƙi abin da nake so, yace laja'altuha fil amir, da sai in roƙa ma shugabanmu Allah ya shirye shi, wannan guda ɗayan, dan in ya shiryu da ni da shi da mabiyansa duk mun shirya, in ya gyaru duk mun gyaru. Ai kaga wannan kyan zuciya ne ko? Mu zuciyan ba haka take ba, so muke kawai a darka ke.
Abinda ake so, da zan fara cewa yanzu shugaban ƙasa Allahumma damir damir, zaka ji amin, to ba zan ce ba. Ai ba haka ya kamata ba. Da zaka ce gwamna kaza Allahumma damir damir, sai ka ji kowa yana mai amin. Idan Allah ta'ala ya la'ance shi ya zama lalatacce, shi ko ci gaba da gana muku azaba. Kamar da yadda ake mana misali da NEPA, kullum muna Allah tsine wa NEPA, kuma muna jin jiki a hannun NEPA, sai ma lokacin zafi su ɗauke wuta, sai Allah ya tsine musu, sai oho dai tsinuwar da ake tun ba a haife ka ba, ai ɗora kai akan ta da, ko ba haka ba, an daɗe ana yi. Wato mu koyi bakin mu ya koyi faɗan alkhairi. Ana ganewa? Wannan kuma baya hana in shugaba ne, in wani wanda ya ba daidai ba, fito a faɗa masa gaskiya. Abu kaza da daidai wuri kaza ba a yi daidai ba, wannan ba laifi ba ne, za a iya faɗi. Idan kuma kamar da na sha faɗa ya buɗe ƙofa a zo gida a faɗa masa, to baya halatta a zo minbari a faɗi. A aqida ta Ahlus sunna wal jama'a haka abin yake a ilmance, kuma ba za a iya tashi daga kan ilimin nan ba don san ranka kai, ko don kai ga yadda kake so kai, ko ba haka ba? Eh, ka san ko masallaci mun fi son mu je masallacin da ake caccakan shugabanni. Ina ake caccaka? Caccaka dai caccaka. Ba haka halin mu yake ba. A yi limamin na akwai caccaka, yau ma bari mu je za a yi zazzaga. Kuma kuskure ne. An lura? Ba daidai ba ne. Yawa mu da muke wa'azin nan, matsalan mutane akan mu gani suke komai muka daidai ne. Inda mutane ke samun matsala kenan. Ba duk abin da muka yi ba ne daidai, mu ma muna da san rai irin namu. Yawa muna da san rai irin namu, ko mukan hau san ranmu yadda muka ga dama mu huce hushi. Shi yasa dole masu wa'azi sai ana musu wa'azi su ma. Ana ganewa? Idan ka hau mimbarin nan ka sani kana wakiltar manzon Allah ne. Kada kai amfani da shi don huce hushi wanda ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ko ba fahimtar ku ɗaya ba, ko ba harshen ku ɗaya ba, ko ba wani abin nan ɗin ku ɗaya ba, ka huce hushi a wannan mimbarin, ka ci masa mutunci, saboda kai kana da mimbari wurin magana, shi bai da mimbari ko? To ba a yi mimbari don haka ba, an yi mimbari ne don a sa wa mutane tsoron Allah, da shugabannin da waɗanda ake shugabanta. Ana gane wannan? So sai mu riƙe wannan a matsayin gyara, mu gyara. Ku kuma idan kun ga mun ɗan sauka, sai ku dawo da mu, sai ku gaya mana. An fahimta ai? Ana faɗa shugabanni gaskiya, kuma ana musu taratsi a inda ya dace a musu taratsi. Amma dai nasiha ita ake farko, kamar yadda annabi ya ce addinu an-nasiha. Qulna liman qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li a'immatil muslimin, sai ce me? Wa ammatihi. Don haka a yi ƙoƙari a gyara, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Idan muka ɗauki wannan aya, Allah ta'ala yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya rungumi wani abin da ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, in an je lahira yana cikin masu asara. Kenan addini inda lahi shine al-islam. Kadai addini yarjajje karɓaɓɓe a wurin Allah shine addinin musulunci, wala yaqbalu ghayrahu, Allah ba ya karɓan wani addini da ba musulunci ba. Muna ganewa? Duk wanda bai yi musulunci ba wuta zai shiga. Duk wanda bai yi musulunci ba alkiyama ta tsaya wuta zai shiga. Eh, ƙwarai kuwa. Annabi ya ce idza mararta bi qabri mushrikin, annabi ya ce idan ka wuce da kabarin mushriki wanda yake hada Allah da wani, ya mutu a mushriki, fa bashirhu bin nari, ka ce masa ina maka bushara da wuta. A shikenan ko? Yawwa, da ka wuce kabarin arne ka ce to arne ina fa maka bushara da wuta, yanzu haka kana cikin shan azaba Allah a kabari. Annabi ya ce ka ce, kamar yadda ya ce in ka ga mace ta bar gashi yayi tozo a waje, ta buɗe shi a waje, annabi ya ce ila anuhunna, irin waɗannan ku tsine musu, fa innahunna mal'unat. Mu idan annabi ya samu aiki yi muke. Idan annabi ya ce a kaɓe kai yanzu kai ƙasa, wallahi kaɓe kaza. An gane ai. Yawa mu mabiya annabi ne na gaske. In ya ce mu tsine ma, mu tsine ma. In ya ce mu ƙyale ka, mu ƙyale ka. Annabi ya ce ƙarshen duniya satarauna ba'adi asaratan. Annabi ya ce bayan na koma ga Allah za ku ga fifita kai, za ku ga mugunta a wajen shugabanni. Mutum ya wa kansa gidaje, ya wa kansa jirgin sama, yi wa kansa asibiti, yi wa kansa kaza, yi wa kansa kaza, ya kwashe ƴaƴansa ya je yawon buɗe ido. Annabi ya ce satarauna ba'di asaratan, za ku ga fifita kai bayan bannan, za ku ga nuna son kai, za ku ga nuna son rai, za ku ga nuna daga ni sai ƴaƴana. Annabi ya ce bayan bannan za ku ga wannan. Suka ce ya Rasulullah, me kake umartar mu mu yi idan mun ga irin wannan lalatattun shugabanni? Afala nunabizuhum bi sayfi, ba ba zara takobi ba a kafsa a buga. Annabi ya ce la tafa'alu, kada ku kuskura. Annabi ya ce kul, Illa an tarau kufuran bawahan, sai idan shugaban ya daina musulunci, kun ga ya fara kafirci, kafircin ma ƙarara. Lakum minhu inda Allahi burhan, kuna da hujja a wurin Allah, wannan kafirci yake yi. Amma in dan fasikanci yake yi, ko akan kwalbar giya yake kwana. Akwai fa shugabannin musulunci da aka yi a baya, rashin tarihi ne. Shugaba ne fa khalifa na musulunci, ya sha giya ya tatul kuma ya zo ba ku sallah. In ka isa ka kibinsa, isa a filla kanka. Kuma a gwamnatin musulunci ba, ba ma a demokaradiyya ba, a gwamnatin musulunci. Isha giya ya yi tatul, yana warin giya kuna ji, kuma ya zo ya ba da sallah, kuma dole a bi shi, kuma baka isa ka kafa sallar ka ba. Wannan fa a gwamnatocin musulunci aka yi haka. Ka je karanta tarihin muguntar da aka yi a gwamnatocin musulunci. Amma ba musulunci ya ce a yi muguntar ba, wannan ra'ayinsu ne. Duk wanda ya sauka daga bin Allah ya mugunta, annabi ya ce ku ƙyale shi, isbiru, annabi ya ce ku yi haƙuri hatta talqauni alal haudi, sai kun haɗu da ni wurin shan ruwan alkausara. Haƙurin da za ku yi, na muku alƙawari, na ba ku garantin shan ruwan alkausara. Sakamakon haƙuri akan zaluncin shugabanni, annabi ya ce na ba ku garantin shan ruwan alkausara. To ma in baka haƙuri ma me ka isa kai? Tunda kake zagin me aka canja tun 1999 kwanan nan ake cutar mu. Ko ba haka ba ne? Tun 1999 a wannan jamhuriya ake cutar mu, ana zaluntar mu. Akwai abin da ka isa ka canja? Me ka isa kai? To gara ma ka bi annabi ka yi haƙurin, saboda ka cancanci ne samun ruwa alkausara. Kar ya zan baka yi haƙurin ba, kai nan duniya baka samu biyan buƙata ba, a lahira ko baka samu biyan buƙata ba. Kaga bawan bawan kenan, an yi me? An yi asara. Ana ganewa? Don haka mu kiyaye. Yanzu wannan magana ce ta manzon Allah, sai wani ya ɗauka magana ta ce, magana ta ce ina kare shugabanni, ko ba haka ba? Sun bani kuɗi, inda ma kuɗin suka bani ai na cancanta ni wa dan bani. A'a, to aka ba karuwai da yan daudu, an ba yan fim, ni ban cancanta ba? Ni ba dan kasa ba ne? Allah ya sa a bani din.
Amin.
A kware kuwa, ai inda ana ba da ni ma Allah ya sa a bani. A to ai kuɗin ƙasar nan duk abin da za a ba mu sai dai a mana ciko a lahira, in dai haƙƙin mu ne wallahi, saboda haƙƙin yana da yawa.
Gaskiya.
Muna ganewa? Haƙƙin yana da yawa namu. Kisa annabi ya ce ku yi haƙuri. Wallahi duk wanda aka wayi gari filin alƙiyama shugabanni sun zalunce shi a nan duniya, ya samu damuwa a zuciya, ko a lahira zai yi dariya, zai gwammace gare da aka cuce shi. Amma a nan fa ba mai son a cuce shi, ba mai so.